Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanku da wannan lokacin. Ya kuke, ya kwana biyu? Fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To, yau mun zo da darasi mai ɗauke da suna Asma'ul Ishara, wato sunayen nuni, wato sunayen da ake amfani da su idan za a yi nuni game da abin da yake kusa ko nesa, ko kuma abin da ya zama ɗaya ko biyu ko taro, maza ko mata, ko kuma abin da ya zo da sigarsu. Duk da cewa darasin Malam Abdullahi Sambo ya taɓa yin shi, to wannan sai ya zama tamkar maimaici ne ake yi. To, da farko dai muna da sunayen da ake amfani da su idan za a yi nuni zuwa ga abin da yake kusa, su ne hadha, hadhihi, hadhan, hatan, haula. To, za mu fara da hadha, wato a Hausance za mu ce kenan wannan. Abin da yake namiji guda, idan za a yi nuni zuwa ga namiji guda ko kuma abin da ya zo da sigar namiji. Sai kuma muna da hadhihi, a Hausance kenan za a ce wannan, amma kuma ana nufin nuni, ana nuni ga mace guda ko kuma abin da ya zo da sigar mace guda. Sai kuma muna da hadhan, a Hausance kenan wa'yannan, su kuma idan za a yi nuni zuwa ga maza guda biyu ko kuma abin da ya zo da sigar maza guda biyu. Sai kuma muna da hatan, ita kuma a Hausance za a ce ita ma wa'yannan, amma kuma ana nufin nuni ake yi ga mace guda biyu ko abin da ya zo da sigar mace guda biyu. Sai kuma muna da ha'ula, wato a Hausance shi ma za a ce dai wa'yannan, amma ana nufin taro. Ana nuni zuwa ga taro, taron maza ko kuma taron mata, ko taron maza da mata, ko kuma abin da ya zama taro ne wanda ya zo da sigar maza ko mata. Duk dai za a yi amfani da ha'ula idan ya zama taro, kowane irin taro ne. Sai bayan haka muna da sunayen da ake amfani da su idan za a yi nuni ga abin da yake nesa, zalika da tilka da ula'ika. To, da farko za mu fara da zalika, a Hausance sai a ce wancan. Kenan ana nufin abin da yake namiji, ko kuma ana nufin ana nuni ga namiji wanda yake nesa, ko kuma abin da ya zo da sigar namiji. Sai kuma tilka, ita kuma a Hausance waccan, wato abin da ya zo idan ana nuni zuwa ga mace wacce take nesa, ko kuma abin da ya zo da sigar mace. Sai kuma ula'ika, ita kuma a Hausance za a ce wa'yancan, wato kenan idan za a yi nuni zuwa ga taron maza ko mata, ko kuma kowane irin taro ne, ga abin da za a yi nuni da shi wanda yake nesa, sai a ce ula'ika. Ina fatan dai kun gane.